Da yardar Allah sai ka riƙe.
Mashahurin kamfanin Ɗanfako Media Ventures da ke yada labarai da gabatar da shirye-shirye a shafukan sada zumunta na yanar gizo na farin cikin sanar da ɗimbin masu kallon tashar talabijin ta Ɗanfako Media Ventures cewa za mu riƙa kawo muku bayanai da ɗumi su na irin kyawawan aikace-aikacen da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin mulkin Bungudu da Maru a jihar Zamfara, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ke yi na ci gaban al'ummar yankinsa da ma wasu yankuna na karkarar jihar Zamfara. Bayanan aikace-aikacen za su taimaka wajen ilmantar da jama'a akan managartan aikace-aikace da Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna ya tsara domin taimakawa jama'a da kawo ci gaban al'umma da ma ci gaban yankunan da suka samu tagomashinsa.
Daga nan Bela. To, alhamdulillahi, wannan ruwa ya samu cikin wannan alharma wannan bawan Allah. Iyaka fatar da muka yi dai, Allah shi ƙara mai daraja, Allah shi ƙara ɗaukaka shi. Rashin ruwan ga lalle mun sha wahala don ba mu ji daɗi ba, amma da Allah ya kawo wanga baiwa, bawan Allah mai alharma ya taimaka mana, kuma ya taimaka mana, kuma uwa ga kasuwa da ya samu na a yi ta. Allah ya taimake mu da wanga al'amari, kuma murtsatse mun gode.
Taimako na ilimi, kuma wannan makaranta ta mana tarbiyya ce.
I was very excited. I was happy because he helped me. That money really helped me because I was unable to pay my school fees. But with that money, I completed the money and pay my school fees. He really helped my education status.
Bayanan za su riƙa zuwa ga masu kallo daga lokaci zuwa lokaci a tashar mu ta YouTube mai suna Ɗanfako Media Ventures da wasu shafuka kusan guda 50 a shafukan Facebook a shiri mai taken Nagari na Kowa. Ku kasance da tashar talabijin ta Ɗanfako Media Ventures a yanar gizo domin sanin inda karamcin Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna ya samu kaiwa.
Kadarta kwatan.